Alhaji Mahmud Adamu Bardan Bauchi Ƙerariya, kana ɗaya daga cikin dattawa wanda daga lokaci zuwa lokaci muna tattaunawa da kai a jihar Bauchi kan batutuwa daban-daban wanda ya shafi siyasan jihar Bauchi da sauran siyasan ƙasa da wasu batutuwa dai na daban. Muna maka godiya ƙwarai da gaske bisa yadda kake bamu lokaci muke tattaunawa da kai. To, da yake a wannan mako akwai batutuwa da dama da muke so za mu tattauna da kai. Farko da mu so kaɗan bayyana mana me fahimtanka ne kan game da yanda jam'iyyu da dama suka gudanar da zaɓen fidda gwani na 'yan takara na mukamai daban-daban a jihohi daban-daban na Najeriya da kuma jihar Bauchi. Kai ya kaga yadda aka gudanar da zaɓukan fidda gwanin nan ne ka?
Ya kamata ka fi ni sani, tun da kai dillalin duniya ne. Wanne ne ka je an yi shiru, wanne ne ka je an yi magana? Ai jam'iyyun suna da yawa. Wanne ne ka ji ta yi aka yi shiru a ciki, wanne ne ka ji aka yi magana a kai? Saboda haka amsa, kai ka riga ni ma sanin amsa. An yi daidai ko ba a yi daidai ba? Dama ai biyu ne, ko a ce ya yi kyau ko a ce bai yi kyau ba, ko a ce ya yi daidai ko a ce bai yi daidai ba. Saboda haka an yi, kai ma ka ce zaɓen fidda gwani, an fidda gwanayen.
To, kamar yanzu kai a jam'iyyar ku ta APC, kamar da yake an ayyana mutumin ka kuma aminin ka MA Abubakar shi ya nasarar lashe zaɓen nan, kai me ra'ayinka ne ka game da yadda aka gudanar da wannan? Kamar wasu ba suna cewa kamar APC nan ba zaɓe aka yi ba, naɗi aka yi daga Abuja.
To, wanne ne ka sani an yi zaɓe a cikin jam'iyyu? Don Allah ka gaya min. Jiya ma an yi na Fantami a PRP.
A Gombe, a PDP ne.
Ka gaya mini wanda aka yi zaɓen. PRP ne ya yi, Fantami ya tsaya. Wane ne?
Jam'iyyar PDP ne.
A nan ma kun zaɓa a PRP, wane ne?
Shi wannan Shehu Buba kenan a jam'iyyar PRP.
A to kuma dai. Ai akwai wanda ake kiransa bikin magaji, akwai wanda ake kira bikin magajiya. Ai iyaka abin da kuka yi kenan, da bikin magaji da bikin magajiya.
Me bambancin su?
Eh?
Me bambancin su?
A magaji ai namiji ne, lamirin namiji. Magajiya lamirin mace ne. Bambancin kenan. To, a wannan zaɓen da aka yi, bambancin kenan da na magaji da na magajiya.
To, da yake jam'iyyar APC ta tsaye da shi MA Abubakar, kuma mutumin ka wanda kake alfahari da shi ƙwarai da gaske a jam'iyyar APC na hannun daman ka, kuma dukkan waɗanda suka sai fom ɗin takara sun je sun yi kamar mubaya, sun nuna goyon bayan su ma MA Abubakar, amma Sanata Shehu Buba an zarge shi kamar yana ɗaya daga cikin wanda kamar yayi tawaye, bai amince da wannan naɗi ko tsaye da MA da aka yi daga matakin babban birnin tarayya Abuja ba. Kai me ra'ayinka ne kan game da zargin da ake cewa Buba ya yi tawaye ma jam'iyyar APC, da shi da magoya bayansa suna ci gaba da kaman ƙona tsintsiya a sassa daban-daban na jihar Bauchi?
To, ni dai har ga Allah, da MA Abubakar da Shehu Buba duk masoyana ne, ni ma masoyinsa. Shi kuma bambancin shi ne, MA yanzu shi zai yi shekara 4 ne, wanda kuma bai taɓa yi ba, in ya yi shekara 4 za a kama jidali da shi, yana son ya yi second time.
Ya maimaita.
Yawa, kaga shekara 8 kenan. To, Shehu Buba ba zan ce ya yi kuskure ba, amma bai yi shawara ba.
Ya koma PRP.
Bai yi kuskure ba, zan ce ya yi kuskure ba, amma bai yi shawara ba.
To, me yasa?
Ai da ya shawarce mu, musamman ni da abin da zan gaya masa yadda zai yi. To, na yi waya sau da yawa ba amsa. Ni kuma dama ba zai yiwu ka san tashin je gidan wani mai neman takara ba.
Wato baka ba da shawari sai an tuntube ka.
Dan ba a'a, sai an tuntube ni mana. In ya zo gidana ya ce ya zo neman shawara, ai wajibi ne a shari'ar musulunci ma ba shi shawara.
Ka faɗa masa gaskiya.
Eh, yawwa.
To, mutanen da suke gindinsa su ba cin zaɓe ne ya dame su ba, me za su samu? Ko ta fanjama fanjanjan, su ne mutanen da suke gindinsa.
Inda ya buɗe bakin aljihunsa yana ba da kuɗi.
To, ni dai Allah ya shina, ni ba ni na haife shi ba, amma yana bani respect.
Yana baka mutunci.
Inda ya zo wurina zan gaya masa abin da zai yadda, insha Allah. To, ba mu sadu ba har ya je PRP, har wasu ma a PRP daga Sammat sun yi ƙaransa.
Umarni daga kotun jiha, babbar kotun jiha.
Umarni daga kotu a PRP ma. Kuma shi ba bai kamata ya yi faɗa da gwamnati ba don yana cikin gwamnati.
Ta APC.
Eh, yanzu kaga Pantami ai bai cikin gwamnati. Saboda haka ya je shi ma ya shiga PDP na Wike.
A Gombe.
Dama dukansu a Abuja suke. Ko ba gane ba, amma shi sanata yanzu da bakin kace Sanata Buba, sanata ne mai wakiltar mu a Bauchi South.
Bauchi ta Kudu.
Bauchi ta Kudu. Ka gani? To amma duk in ka tara abin da Allah ya yi, in an dawo tauhidi ba wanda ya isa ya hana. Amma ni da MA yadda kace mutumina, ƙwarai mutumina ne, shi kuma akwai dalilin da nake son sa. Ni ban taɓa son mutum haka kawai ba sai na faɗi dalili. Ina son sa saboda yana da imani a siyasa. Duk siyasar mu ban san na wani wuri ba na jihar Bauchi ba mai imaninsa.
A zahiri.
Ba a zahiri ba mai imaninsa.
To, kaman
Mutumin da muna da local government 20 ya ci 15, aka ce a sanar, ya ce a'a. A zaɓen Umaru 'Yar'adua, state 16 aka faɗa, Obasanjo ya ce a sanar, shi ya ci. Mu muna da local government 20, MA ya ci 15, ya ce kada a sanar, a bari a ƙare. Aka zo aka ce ga wani ɗan takara ya kawo soja, sojan jirgin sama a nan Bauchi, ya kori kowa a ɗan kade, ana ta zuba abin da aka so. An ɗauke masa security. Na masa waya na ce ga fa mutane abin da ake yi a can ga abin. Sai ce, na ce ina kwamishinoninka?
Ka tambaye shi.
Eh, sai ya ce ai baba duk sun gudu. Na ce, ya ce ni ɗaya ne yanzu sai CSO nawa, senior security nasa. Ya ce shi ya rage a wuri.
Lokacin yana gwamna.
Yana gwamna, shi da ai zaɓen da ya na yawwa nan inda na ce maka ya samu local government 15 cikin 20.
Ƙwarai da gaske.
To sai ya ce daga baya ya yi wani shawara da wasu wanda ya dame su yadda ya dame ni. Sai aka ce da wani mutum wai Baba Yola.
Wani ɗan sanda.
Eh.
Wanda yanzu ma an daga shi a jihar Bauchi.
Yawa, ya je ya shiga irin shigar da su suka san yadda suke yi, ya je wurin wannan zaɓe a dakatar, a hana ƙidayan. Kaga ga sojoji kuma a wurin na jirgin sama. Shi kenan ya gama, Baba Yola ya ce zai je. Ya tafi filin sai ya kira CSO nasa, ya ce ka bi Baba Yola ka ce masa ya dawo, na fasa. Ina gutsura maka imanin MA ne. Ya ce ya fasa. Sai na ji waya na ɗauka, sai wani ya ce min sai fa mu haƙura, ka ji mutumin kuma ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, ya ce Baba Yola ya dawo. Sai na masa waya wa shi MA, sai ya ce mun bar dai, na ce na'am.
Ya ce in ran mutum ɗaya salwanta a dalilina, ya ce ranar kiyama duk ba ku isa karɓana ba. Mun isa?
Ya gaya maka?
Wallahi haka ya gaya mu. Ya ce ranar kiyama dukanku ba ku isa karɓana ba. Mun isa mu karɓe shi?
Ko da wasa.
Wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannam khalidina fiha galibahu Allahu la'anahu Allahu wa a'adda lahum azabun azim. To wannan da ya faɗa, na ce wallahi ba mu isa ba.
Ka gaya masa haka?
Eh, a mun isa ne?
Ko da wasa.
Kiyama?
Kowa dai fama da kansa.
To wannan na ba shi tuta a wajen na cewa yana da imani. Kamin a zo wannan wuri mun yi taro a Zungur, mai kuke kira?
Zungur Garden.
Yawwa. A wurin shi ma an yi wani abin tarihi. Da aka yi taron, wane Faruk Umar ne ko Faruk Mustapha, har ya ba da mota a bai ma coordinator sa, ni ne ma na ba da
a lokacin.
A lokacin. To a wurin sai wani ya ce duk a bar wani magana, inda wanda MA ya taɓa zaluntansa, ya ci masa mutunci bigairi, babu wani dalili, ya zo ya faɗa yanzu a nan, ga miliyan 1.
Aka sa.
Eh, bayan ya ɗau miliyan 1 za mu je kuma har yanzu MA ya ba shi haƙuri, lokacin fa na gwamna ne. Babu wanda ya fito. Wallahi ba wanda ya fito ya faɗa. Ni kuma na ce na ƙara miliyan 1 inda wani ma'aikaci da MA ya kore shi ba tare da Hakki ba, ya zo ga miliyan 1.
hakki ba.
Babu, har muka tashi.
To amma an yi ta cewa
To ya ne za ka jarraba adali da azzalumi? Na ce jarrabawan kenan.
Amma an yi ta zargin, an yi ta maganan verification ma ma'aikata hanyar Federal Low Cost, an ce an har ya gama mulki ya kasa gamawa, an yi ta masa yarfan siyasa da makamantansu. Da kaman me ya jawo waɗannan matsaloli ne ka a fahimtar ka?
To ka san gwamna Isa Yuguda ai a hannunsa ya karɓa.
Kwarai da gaske.
To ai ya yi ɗibi malaman makaranta wajen su 2,000 a Bauchi State. Kamin a tabbatar da su, Isa Yuguda ya shiga ruɗami kamar yadda yanzu mangoro da rogo suke yi.
To biya mai alamar rogo.
Sai ya zamo ɗaimuwa, bai yi confirming su ba. Shi kenan sai ya bar mulki. MA ya zo ya same su. Da aka gaya masa ga sunan, ya ce zai bincika. Kuma da ya bincika, ban sani ba, ba zan iya ce duka ba, amma dai ni na san aƙalla ya ɗauki dubu da wani abu.
Aiki.
Aiki. Malaman makaranta suna kuma jina a rediyon kamar kayi suna jina. Ya ɗauki dubu da wani abu, ko kuma ya ɗauki 2,000n duka ban shina ba. Amma ni na san wanda ma ya ɗauke su a lokacin. Wanda suke jin mu a nan ma ɗakin sun san an ɗauke su malaman makaranta. Kaga a nan ya yi adalci. Hanyar Federal Low Cost wani abu ne mai
sarkakiya kenan.
Yawwa, ya kira mu shan ruwan azumi a ƙungiya na G44. Aka ce ni zan yi magana maimakon ƙungiya. Na ce masa to akwai magana guda uku Eh, na ce ran da ka gayyace ni a wurin ba da kwangilan Federal Low Cost, ka ce ka ba su wata 18 su gama.
da za ka faɗa.
Sannan ka ba su 80%.
Wato kaso 80 daga cikin kuɗin adadi 100.
Eh.
Na ce to sun zo yanzu yau an wuce wata 18, ana neman shekara 3.
Ba a kammala ba.
Ba a kammala ba. Na ce akwai matsala. Amma ina son gobe ka je idonka ya gani equipment ɗin da ake aiki da shi, kayan aikin da masu aikin da yanda ake aikin, ka je gani akwai matsala. To ashe a lokacin ba da yanda zai yi, kuma zai iya gaya mana a wurin haka ba. Ashe wannan ne ya karɓi aikin Abba Kyari. Abba Kyari na Buhari, wanda corona
Ɗaya daga cikin wanda aka zarga 'yan cabal a fadan gwamnati.
Corona ne ya kashe shi.
Abba Kyari.
Eh, wato ashe shi ya karɓi kwangilan. Shi kuma yana jin shakkan ya hura masa wuta, kada ya zo ya hana shi zarcewa.
A mulki.
Sai ya zamo bai gaya mana ba, muka tafi Abuja muka kwana 3, sai a ce mana, sai su Abba Kyari su ce Buhari yana da abu kaza da za ya wuri kaza za ya, har mu kwan 3 ba mu gan shi ba.
Wato aka tattoshe yadda za ku ga shugaban ƙasa.
Na?
Aka toshe yadda za ku ga shugaban ƙasa.
Yadda muka shugaban ƙasa tare da MA ɗin, kwanan mu 3 ba mu gan shi ba. Amma shi da ya zo ba da labari kawai ya ce abin akwai matsala. Bai faɗi matsalan ba. Na tsoron kada su toshe masa
hanyar dawowa.
Hanyar dawowa. Ba mu zo sani ba sai da abu ya ɓaci. Bala ya karɓi gwamnati, sai aka zo aka ce mana ai ga abin da ya faru. Shi ma ya faɗa ga abin da ya faru. Kaga kowanne ka gani akwai dalili, kuma dalili mai ƙarfi da aka yi. Kuma kamar yadda ya faɗa ran da aka faɗi a menene?
A wajen taron gangami da aka masa.
Yawwa, na
Ta tarbo shi daga Abuja.
Bala wane? Event menene Bala?
Bala Wunti Event Center.
Eh, Event Center. To ya yi magana a wurin. Ya ce shi mutum ne kamar kowa. Yana iya yin kuskure, yana iya yin daidai. To duk kuskuren da ya yi yana neman afuwa. Amma a sani shi ɗan adam ne. Kuma ɗan adam gajiyayye ne. Tunda ba zai yi dalla-dalla ga abin da ya faru ga abin da ya faru. Amma dukkanmu mun san abin da ya faru. Duk zaɓe biyun Allah ya tona asiri, sun fito da kansu sun faɗi abin da aka yi, ba zaɓe aka ci ba, an ƙwace. Saboda haka ni a wurina har yau har gobe bawan Allah ne, mutumin kirki.
Amma ina zargin da ake cewa ministan lafiya Farfesa Ali Pate da tsohon gwamnan jihar Bauchi Malam Dr. Isa Yuguda, ana zargin
Tsohon gwamnan jihar Bauchi wane?
Malam Isa Yuguda, tsohon gwamnan jihar Bauchi Malam Isa Yuguda da shi Farfesa Ali Pate ministan lafiya, ana zargin waɗannan gaggan 'yan siyasa guda biyu kamar suna da hannu dumu-dumu wajen kawo MA Abubakar domin lissafin ya yi shekara 4 akan mulki. Kai kamar ka ji kishin kishin game da wannan zargi da ake ma waɗannan gaggan 'yan siyasa guda biyu?
Ai ba su yi da ni bare ni.
Wataƙila idan ka samu bayani a ƙarƙashin
Wallahi lokacin da suka yi bana nan. Amma ni dai na san wani abin da ya faru na kullo da kullo
da aka yi.
Da aka yi. Wannan dai shi aka ce masa ya rubuta not indigene mai Isa Yuguda a wancan zaɓe na biyu. Da aka zo aka dawo, Allah ya taimaki Isa Yuguda zai yi time na biyu, a wannan ya mai da shi. Wane ne yanzu wannan Nuhu Ribadu.
Mai baiwa shugaban kasa shawara kan tsaro.
Mai bai shugaban kasa shawara ya mai da shi. Ya zo ya sauke mashinsa a kan shugaban jam'iyyarmu Jarmai a lokacin PDP.
Garba Noma.
Eh, sai da ana yana lacca tukune ya ce an kore shi. Wato kakanninmu ne Fulani, amma in za su mutu ma sukan bar gadon gaba.
Wato wasiya.
To ai shi ya zo ya ce Fate ya tsaya Takara.
takara.
Fate ya zo gidana da wazirin Misau, Babaji, Allah ji ƙayinsa. Ya ce gashi gashi ya kawo Fate yana son zai tsaya. Fate ya ta mini tarihinsa. Da ya gama, na ce, "Dokta, ni ne zan maka tarihinka ko kai ne za ka yi tarihi?"
Ka tambaye shi.
Eh, babanka ne sai gidan mijin yawa Wukari kuka zauna, kana zuwa shekal makaranta. Daga baya kuka koma Tudun Alkali, wan babanka ya buɗe gidan biredi.
A lokacin.
Eh, ya ce ai ni ya kamata in baka labarin kanka, ba kai ne za ka bani labarin kanka. Ya ce mun to, ya gode, haka ne duk abin da na faɗa. Ya ce Isa Yuguda. Na ce kun yi da Isa Yuguda ka tsaya? Ya ce eh, sun yi. Kun yi da Isa Yuguda ka tsaya? Ga shaidu, akwai Aliyu wane ne ɗan sarkin Misau ɗin nan? Ɗan sarkin Misau da ya rasu. Aliyu Manga.
Aliyu Manga.
Yawa, tare suka zo da wazirin Misau. Na ce masa, kai da shi Isan kuka yi ka tsaya? Ya ce shi ya ce tsaya har firamare wallahi. Na ce to a tun da ya gaya ma haka shi kenan. A lokacin Isa ya kira ni, dama ni ban bi shi ba, ban yi shi ba. Da ya zo zai tsaya a sanata, sai ya kira ni ya ce yana son in zama shugaban main committee. Na ce to. Da muka haɗa report, muka kafa sub committee daban-daban, sai aka ce da ni da Kabiru Barwa, Allah ya sa ma in ka zo yi ya ji ni.
Sarkin Barwa, Sarkin
Kabiru Barwa a Bauren Bauchi.
Bauren Bauchi.
Sai ya raka ni, sai muka kai. Muka samu Isa Yuguda a gidansa, muka bashi, muka ce ba mu mentioning sunan kowa ba sai wanda suke sakatariya. Shaura duk na waje na local government ka rubuta wanda kai ka san za su yi ma. Ya ce to, ya yi godiya, ya yi godiya. Kabiru zai tashi, na danne kafansa, na ce tsaya, ina da magana. Na ce, Your Excellency, ya ce, na ce Dr. Fate ya je wajena. A taƙaice ya ce ka ce ya ci gaba da neman gwamna har zuwa firamare. Ya ce eh, wallahi tallahi.
Ya amsa maka.
Ya amsa, ga shaida, na ce kare ta yi sai Eh, na ce ka ji Baura.
Da gaske.
Shin wanda ya ce ka yi har firamare kan ba kai ne kenan ba?
Kwarai da gaske.
Ai ba wani kuma.
Wannan haka yake.
Da ya dawo, suka sake dawowa da wazirin Misau. Na ce ga abin da ya faɗa gaskiya ne, gwamna Isa ya amsa mini wannan. Ya ci gaba da yi. Ranar zaɓe ya rage kwana ko 7 ne, sai ya ce Jatau za a zaɓa.
Auwal Jatau.
Auwal Jatau ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
Aka ɗaga zaɓen ma daga inda za a yi aka mayar Government House. Aka rubuta Jatau. Ana wurin ma wanda na bashi kati na, ina da automatic ticket don na yi state publicity, na yi mai binciken kuɗi na PDP na jiha. Saboda haka ni ticket ɗina ana bani ne kawai. Saboda haka sai na baiwa Sirajo, na ce in ka je ka jefa wa Dr. Fate. Sai mun waya ya ce yanzu an ce duk su koma Government House. Na ce ku yi me? Aka ce a wurin za a yi zaɓen. Aka yi zaɓe na wanda aka so. To kuma shi ne yanzu an saka ɗan Isa Yuguda.
Idris kenan. Ɗan takara.
Shi ne ɗan takararmu na reps a maganan farko. A maganan farko. To Ka ga Bafulatani, na ce muku suna barin gadon gaba.